Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 42. Duk da wanda take ji, ta gwammace ta haƙura don ba za ta iya zuwa kicin ba. An taka gari ya waye a sayin da za a yi da Aiman ta koma gidanta. Amma duk da haka ita dai ta tsorata da wannan apartment ɗin ita kaɗai a cikinsa. Miƙewa ta kwanta saman gadon bayan ta kakaɓe. Ta lulluɓa da ɗaya bedsheet ɗin don guda biyu ne a kai. Amma duk da haka sanyi ta dinga ji kamar bata rufe ba. A haka bacci ya ɗauke ta. Wajen ƙarfe 10 AJ ya knocking ƙofar ɗakin, ta buɗe idonta a hankali. Dan dama ba daɗin baccin take ji ba saboda sanyi. Still dai bata juya ba, ya shiga cikin ɗakin, ya nufi gun room heater da shi ma ya kunna ya ga bai yi ba. Ya fi minti 1 tsaye a ɗakin, sai kuma ya juya ya fita. Ɗakin jiya ya nufa, ya buɗe ya shiga ya ɗauko white duvet ɗinsa, sannan ya fito ya koma ɗakin da Khalisat take. Sai dai fara duba tagogin ɗakin don ya tabbatar a rufe suke, sannan ya rufa mata duvet, ya juya ya fita ya kullo ƙofar. Ƙamshin turaren jiya ya cika gaba ɗaya, nan da nan ta nemi baccin da take yi ta rasa. Ta ji kuma ɗumi ya lulluɓe ɗakin. A hankali ta jawo wayarta tana kallon call log ɗinta. Don Hassan nan jibi biyu kiran da ta yi masa apartment ɗinta ba. Ta kunna data ɗinta. Ta duba WhatsApp, daga nan ma bai ajiye mata message ba. Kuma ta gan shi online. Sauke idan da ta yi, nan da nan ta ji hawaye ya tarar wa idanunta. Ta fita daga WhatsApp ɗin ta shiga contact ɗinta. Ta goge nambarsa da ta yi saving daga wayarta. Sannan ta ajiye wayar ta rufe hakkanta da duvet ɗin, tana kuka a hankali. Wajen ƙarfe 11 saura ta zamo ƙasa a hankali. Ta dalilin tsananin raɗaɗin da ta ji a mararta. Tana durƙushe na tsawon minti 10, daga ƙarshe ta miƙe da kyar ta shiga ban ɗaki. Sosai gaban ta ya faɗi ganin period ɗinta. Ta kasa fitowa daga ban ɗakin. Daga ƙarshe dai ta jawo ƙafa ta fito tana tafiya a hankali. To yanzu ya za ta yi? Ta kalli farin duvet ɗin jiya da ke saman gadon. Ba wai ta fara flow sosai ba ne, amma ta san dai hakan zai iya faruwa ko zuwa anjima. A hankali ta durƙusa ƙasan ɗakin, bata ma damu da sanyin da take ji ba. Ta jawo wayarta tana tunanin yadda za ta yi. Ko dai ta yi oda ɗin Uber zuwa apartment ɗin nata. Amma dai tsoron komawa gidan kuma take. Tana jin alamar sauka period ɗin ta miƙe a hankali, duk jikinta a sanye ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita. Tare da tsaye a corridor kamar mara gaskiya, daga ƙarshe dai ta tattaro ƙarfin gwiwarta ta ƙarasa har ɓangaren AJ. Tsaye ta jikin ƙofarsa, kamar tana tausayin ƙofar, ta yi knocking a hankali. AJ da ke danna wayarsa, ya juya yana kallon ƙofar. Ta sake knocking a hankali. Ya miƙe zaune ya jingina da gadonsa, ya ajiye wayarsa ya rungume hannu yana kallon ƙofar. Idan ya ce bai gaji da yarinyar nan ba, ya yi ma Allah ƙarya. Ɗauka wayar sai ya dialing lambar J, fuskar sa a ɗaure. Bayan wasu 'yan sakanni J ya ɗaga. AJ ya ce, "Wai yaushe ma kace zaka dawo ne?" J ya ce, "Gobe zan tafi Najeriya." AJ ya ce, "Na gaji da wannan mara kunyar yarinya da ka bani da ita a ƙasar nan. Ka san ina da matsalar saurin fushi, ba zan iya jurar ta ba wallahi." J da ke ta sauraron sa ya ce, "To ka iya ajiye ribbon ɗinta har na tsawon wata 2, mai ribbon ɗin ce ba za ka iya kula da ita ba?" Shiru AJ ya yi, J ya ce, "Da Allah kashe waya, mami tana kira na." AJ ya kalli screen ɗin wayarsa, dan daga can ɓangaren J ya katse wayar. Ajiye wayar AJ ya yi, idansa akan screen ɗin ko kiftawa ba ya yi. Bayan kusan minti 1 ya ce, "Maganin me yake yi? Me ma ribbon?" A hankali ya ɗauye sa, ya shiga Google ya yi typing ribbon. AJ ya ajiye waya hannunsa bayan ya ga abin da Google ya bayyana masa a matsayin ribbon. Kamar zai sake kiran J, kawai ya fasa ya ja tsaki. Ya jingina da gadonsa, kalmomin J na ci gaba da yi masa yawo a kai. Sai kuma ya kalli ƙofar ɗakinsa, don Hassan nan Khalisat bata daina knocking ba. Kamar ba zai tashi ba, sai kuma ya tashi daga ƙarshe ya nufi ƙofar. Buɗe ƙofar ya fuska ɗaure yana kallonta ba tare da ya ce wani abu ba. Ta ɗan koma baya ta ƙi barinsa haɗa ido. A hankali tana wasa da ‘yan yatsunta da ce, "Don Allah dama gida nake son ka kai ni, please." Ya dakatar da ita ya ce, "Sai na kai ki, baki san hanyar gidan ba? Ko ni na kawo ki?" Ta daga kai ta kalle sa ta marasa abin da za ta ce. Ya wani murtuke fuska ya ce, "Ni ba ce ba ne da yake mai iskanci iri-iri kina controlling ɗinsa." Juyawa ya a hankali ya bar bakin ƙofar, ya banging ɗin ƙofar ya kulle. Ya koma ya ɗau wayarsa. Har ya yi dialing number J, sai kuma ya katse kiran ya ja tsaki. Khalisan na komawa ɗakin da take, ta ɗau handbag ɗinta da wayarta sannan ta fita daga ɗakin. Tana tafiya a hankali ta sauka downstairs, ta nufi ƙofar fita daga babban falon. Sai ta ga ƙofa a kulle. Duk ƙoƙarin da ta yi na ganin ta buɗe ƙofar ta kasa buɗewa. Gashi bata ga makulli a jiki ba. Ta fi minti 2 a tsaye a bakin ƙofar tana jin tana flow a hankali. Ta juya ta kalli hanyar sama. Kuma wata tana tafiya kamar ba ta so ta nufi ɓangaren sa. Jingina ta da bango kamar ba za ta ƙwanƙwasa ƙofar ba. Sai kuma dai ta yi knocking ɗin kamar tana tausayin ƙofar. AJ da har ya kashe wutar ɗakinsa ya kalli ƙofar babu ko ƙiftawa. Ya kuma gyara kwanciyarsa bai motsa daga inda yake kwance ba. Kalisa ta fi minti 5 a bakin ƙofar bata kuma fasa knocking ɗin da take yi ba. Cire duvet ɗin jikinsa ya jefar gefe.
Sannan ya sauka daga kan gadon, fuskarsa ɗaure, ya nufi ƙofar ya buɗe yana kallon ta. Lokaci ɗaya kuma yana yanka mata wani ya ce, "Kika sake min knocking ɗin ƙofa, zan miki wulaƙanci wallahi. Me yasa baki da hankali ne? Please get out kafin raina ya ɓaci." Kalisa da ke kallon sa ta wani haɗire ta ce, "To ta window kake so in fita daga gidan bayan ƙofar falon a kulle yake?" Ya ce, "Ki fita rufi ma, ba window ba." Yana faɗin haka zai kulle ƙofarsa, ta yi saurin shiga cikin ɗakin kamar za ta fashe da kuka. "Ka san dalili na na cewa zan tafi gida ne? Kawai kai taiwa mutum masifa, ba za ka tsaya ka saurare shi ba. Kawai haka nan zan taso cikin daren nan na ce zan tafi gida? Ni ban ce sai ka kai ni ba, ka zo kawai ka buɗe min ƙofa in yi tafiya ta." Magana take yi, amma gaba ɗaya hankalin AJ na kan ɗakinsa da ta shiga kai tsaye. Gaba ɗaya ya cika da mamaki. Amma ya fahimci ba lafiya take ba daga yanayin yadda ya ganta. Amma ya fasar ya ɗan sisi ta kansa yana kallon ta ya ce, "Saboda kin garan nan ya shigo da kina rarrashi kaina ban yi komai ba sai kika zata ɗakin na baitul mali ne? An gaya miki ko shi je ɗin yana shiga min ɗaki yanda ya ga dama? Baki da hankali ne? Ko kina hauka ne? Da Allah fita min daga ɗaki kafin in watsar da ke waje. Kuma kar ki kuskure ki taka min kafet ɗina da wannan kafafun naki. Wannan ƙazamin ɗakin da kika shiga kika kwanta duk ƙura, tunanin ki bai gaya miki ki share ɗakin ki goge ba, sannan ki canja bedsheet. Sannan zaki shigo min ɗaki ki kakkaɓe min duk ƙurar da kika kwasa a jikinki, ki cuce ni? Please fice min daga ɗaki kafin raina ya ɓaci." A fusace ya ƙare magana yana ƙara buɗe mata ƙofa da kyau ta yadda za ta zo ta fita. Kalisa ta wani taɓi baki ta ce, "To ai sai ka je ka buɗe min ƙofar falo." Tsawa ya mata ya ce, "Ba za ki fice min daga ɗaki ba?" Ta fashe da kuka ta nufi ƙofar ta ce, "To ka san me yasa zan je gidan ne? Ko ba saboda urgent issue ba ne?" Ya ce, "Ke kika san urgent issue ɗin. Da Allah fice min daga ɗaki." Ganin da gaske yake yi, ganin gaba ɗaya mood ɗinsa ya canza tun da ta shiga ɗakin, ya saka ta fita daga ɗakin tana kallon sa. Ta ce, "Dan Allah ka buɗe min ƙofar falo kafin lokaci ya ƙure." Bayan ƙofar ɗakin sai ya kulle. Kalisa ta dinga kallon ƙofar, bayan kusan mintuna sai gashi ya fito, ya saka takalmin da yake yawo da shi a gida. Ta bisa da kallo sai kuma ta bi bayansa tana hararsa. Downstairs ya sauka ya buɗe mata ƙofar falon. Tana tafiya a hankali ta ƙarasa bakin ƙofar. Sannan ta fita tana kallon sa. Kulle ƙofar falon yayi, Kalisa ta ji wani sanyi, dan iya hijab ne a jikinta, babu rigar sanyi. Tana tafiya a hankali ta fita daga compound ɗin gidan gaba ɗaya, wani mugun sanyi ke shigar ta. Sai yanzu ta ƙara tabbatar da AJ mugu ne, kuma ba shi da imani. Ta ciro wayarta ta ga ko za ta iya ordering ɗin ride. Tana ta tsaya layin bayan ta duba ride ɗin, bayan kusan minti 5 ta ga hasken fitilan mota daga compound ɗin gidan. Ɗauke kai ta yi har ya fito da motar, ta ga ya parking inda take tsaye. Ta wani kalle sa fuska a daure, ya ce, "Kar ki ɓata min lokaci, malama." Ta wani tura baki ta buɗe front seat. Sai dai kuma tsoro take kar ta zauna ta ɓata masa mota ta shiga uku. Haka dai ta shiga, sai bata saki jikinta gaba ɗaya a zauna ba. Tana shiga ya ja motarsa. Har suka isa apartment ɗinta bai ce mata komai ba. Bayan ya yi parking murya can ciki ta ce, "Na gode." Daga haka ta sauka daga motar ba tare ta kalle sa ba. Ta nufi ƙofar apartment ɗin ta buɗe da makulli ta shiga ciki. Bata kulle ƙofar ba, ta tsaya jikin window, ta ɗan buɗe labule kaɗan tana leƙawa. Daga ko ya tafi? Haska inda ta zauna ta ga yana yi da wayarsa. Ta zaro ido ta juya hijab ɗinta da sauri, sai ta ga bata yi stain ba. Ta sake kallon sa ta ga ya gama haske haskensa, ya kashe fitilar waya. Ta ma san kilan ya gane me ya saka ta ce za ta dawo gida. Turo baki ta saboda kunya da ta ji. Tana ta tsaya jikin window har bayan minti 5 bata ga yayar bas ba. Ita kuma so take da ga yayi tafiyarsa sannan ta kulle ƙofar ta da makulli. Dan saboda zuwan da ya ɗazu ya ban mata ƙofa a buɗe, Aiman ya faɗo mata gida kamar ɓarawo. Buɗe motar ta ga yayi, bayan kusan minti 10 ya fito. Sai da ta ga nufo ƙofar apartment ɗin sannan ta ruga sama da sauri ta shige ɗakinta. Ko da Kalisa ta shiga ban ɗaki ta ga hatta kayan jikinta ma bai yi stain ba. Pad ɗin da ta siyo tun daga Najeriya ta ɗauka a cikin akwatinta bayan ta gama gyara jikinta. Sannan ta saka rigar sanyin da ta kwanta. Wajen ƙarfe 1 dare Khadija ta farka daga baccin da ya ɗauke ta a firgice, duk da bata daɗe tana baccin ba. Ta miƙe zaune zuciyarta na bugawa. Mafarki ta wai Aiman ya zo yana bubbuga mata ƙofa. Dama kuma har ta yi bacci hankalinta na kan ƙofar falo. Ko ya tafi ya kulle mata ƙofar ko a buɗe ya ban mata? Oho. A hankali ta sauka daga kan gadon, ta buɗe ɗakinta ta fito corridor tana leƙa downstairs. Kwance ta gansa akan kujera idansa a limshe. Ya maida wutan falon zuwa dim light. A hankali ta sauka downstairs ɗin inda ba za ta yi wani ƙwaƙwaran motsi ba. Bayan wasu 'yan sakanni ta koma sama ta ɗauko masa duvet. Tana dawowa falon ya buɗe ido, ta koma baya tana kama kama ta ce, "Duvet ne, na ga akwai sanyi sosai yau." Ya nuna kansa ya ce, "Ni ne zan yi amfani da duvet ɗinki? Ni? Ke da kika iya shiga ɗaki kika kwanta duk ƙura shine zaki kawo min duvet ɗinki na yi amfani da shi saboda ina hauka? Ai duk macen da za ta iya zama cikin kwanciyar hankali a cikin ɗaki mai datti da ƙura ba tare da ta gyara ba, kuma ta dinga yawo a gida babu takalmi a ƙafarta, to babu kalan ƙazantar da ba za ta aikata ba. Shi ya saka taku ta zo ɗaya da je. Duk jirgi ɗaya ne ya kwaso ku. Ba gwara in kwanta sanyi ya kashe ni ba don yi amfani da abin da ya fito daga ɗakin ki?"
Kujerar nan ma dan sababbin furnitures ne ya saka na kwanta. Kalisa ta wani kalle sa, sai kuma ta koma sama da duvet ɗin. Kuma sabo ne, ko amfani ba ta taɓa yi da shi ba, a ledan sama ta ciro. Yanzu can ƙasa ranta ta dinga ce ma kanta, Allah ya ƙara mata. Tsaki ta ja bayan ta shiga ɗakin ta kulle ƙofar da mukulli, ta yi kwanciyar ta. Washe gari wajen ƙarfe 7, Kalisa ta fito daga ɗakin ta, bata gansa a falo ba, hakan ya saka ta sauka downstairs, ta tafi ƙofar ta murɗa ta ji a kulle. Ta leƙa garage ta ga babu motarsa. Ta be baki dai ta wuce kicin. Dan dama da yunwa ta kwana. Sai wajen ƙarfe 10 ta gama duk abin da take yi, ta bar gidan zuwa school. Har suka gama lectures bata saki fuska baran nan. Tun Safiya na janta da magana har ta gaji ta ƙyale ta. Bayan sun fito department, Safiya na kallon ta tace, "Da akwai wata matsala ne, Khalisat? Na gaba ɗin mood ɗinki babu kyau." A taƙaice Khalisat ta ce, "Babu komai." Safiya ta ce, "Ki dai ki gaya min gaskiya. Gila ma haushi na yake ji ban sani ba ma." Sai a sanan Khalisat ta kalle ta tace, "Saboda me ba zan jawo haushin ki ba, Sofi? Kawai kin ji daɗin iska mara kamun kai ya shigo rayuwata, ina zaman zamana. Duk ke kika ja min komai wallahi." Safiya ta yi shiru, sai kuma a hankali ta ce, "Wai Aiman? Wallahi ban san ɗan iska ba ne, Khalisat. Kin ji na rantsi. Na zata yana da kamun kai ne yanda nake ganin sa sumi sumi a department." Khalisat ta ce, "To jiya wajen ƙarfe 6 na yamma sai ga shi a apartment ɗina, cikin kuskure na ba ƙofa ta a buɗe, kawai ya faɗo min cikin falo kansa tsaye." Buɗe baki Safiya ta yi tana kallon Khalisat, ko kiftawa babu, cike da mamaki. A hankali ta ce, "Apartment ɗinki kuma, Khalisat? Na shiga uku. Sai aka yi yaya?" Khalisat ta ki bata amsa don takaici. Safiya ta haɗe rai ta ce, "To ko sai na yi masa hauka. Wasu ya je nema miki a gida? Ko an gaya masa kowa shege ne kamar sa?" Kallonsa kawai Khalisat take yi daga nesa, har yi nufo inda suke zaune. Safiya ko lura da shi ba ta yi ba. Rai a ɓace take cewa, "To ke bai kira masa 'yan sanda ba? Dan Allah ki gaya min sai aka yi yaya da ya je apartment ɗin naki. Yau na ga mahaukaci kai." Juya Safiya ta yi ganin inuwar mutum a gabansu, yana kallon Khalisat da kyau ya ce, "Ƙara ta ke kai gun wancan garan? Dan yi min me? Me yake tunanin zai yi min? Ƙwanjinsa na banza hannu zai nemi ya daka? Shi waye? Me yake tunanin ya taka? Me yake takama da shi? Sarauta tasa da bata taka kara ta karya ba ko me? Sannan na gama yana min cewa da cewa a Amerika muke ba a Najeriya ba. Ni zai nuna mu dabanci, bai san cost ɗinsa ne a Najeriya ba?" Safiya ta miƙe ta ce, "Look Aiman, ita fa Khalisat ba irin wayannan shogun matan da kake tunani ba ne gaskiya. Ka fi ganin ta sakaka a Amurka. Yarinya ce ita mai mutunci da ta san ciwon kanta, kuma harkar duniya ba ta gabanta wallahi. Wannan get together ɗin ma ni na jata, dan dole ta je, ba wai ra'ayinta ba ne. Shi ya saka har aka gama ka ganta ta kiɓe kanta a guri ɗaya. Kai ma ka gani. Shi kuma wanda kake kira da gara wanda zai aure ta ne. Ba wani shishigi yake yi ba, sannan sarautar su ko ta taka kara ta karya. Dan gidansa a nan Amerika ma ba kowane shege ba ne a Najeriya ke iya mallakar irin wannan babban gidan a wata ƙasar. Kai kuma na ga haya apartment kake yi a Amurka. Sannan iyayen Khalisat ba su fara tura ta wata ƙasa karatu ba, sai da suka tabbatar da mijinta a hannu. Kuma shi ma a ƙasar yake. Kaga ai ba za ka ce masa gara ba." Aiman na mata wani irin kallo ya ce, "Ke ki iya bakinki, kar ki ja ma kanki matsala a rayuwarki. Wanda zai aure ta ɗin banza, ina wanda zai aure ta ya zama miji? Ranar ɗaurin aure ma an fasa, ballantana kuma engagement ɗin da yake takama da shi." Safiya ta yi wani shewa tana riƙe ƙugu ta ce, "Na kama ba zaman lafiya kake so ba malam. To wallahi idan baka fita harkar ƙawata ba a ƙasar nan, a gaban idan ka zan kira maka 911, in lafta maka sharan da babu mai fitar da kai sai Allah. Kamar yadda ka faɗa, nan ba Najeriya ba ne, tuni za a yi mana maganin ka wallahi. Kuma unguwar da take tsaf za a bincika surveillance camera a ga sanda ka shiga apartment ɗinta, ta yadda za a tabbatar ba shara aka maka ba." Aiman ya gyara tsayuwa yana kallon ta da kyau ya ce, "Really? Dama ki mahaukaciya ce ban sani ba?" Safiya ta ce, "Da wa nauce ni karewa. Wallahi idan baka yi hankali da mu a ƙasar nan ba, za ka ga jahilci tsantsa. Ai ni da nake ganin ka sumi sumi a makarantar nan ban san gogaggen ɗan iska ba ne kai sai yanzu. To banda ɗan iska waye zai faɗa apartment ɗin mutum kamar gidan ubansa? Ashe dama ciwon ƙwaƙwalwa gare ka aka ce ciwon zuciya gare ka?" Har ya ɗaga hannu zai wanka mata mari, sai kuma ya riƙe hannunsa, ya cice haƙora yana kallon ta yana huci. Safiya ta yi wani dariya ta ce, "Ah, mare ni da Allah gwada. Mare ni mana, wallahi rabon a mayar da kai Najeriya a cikin jirgin ruwa ne yake tanzara ka. Gwada dan Allah, kaga ikon Allah." Ya ce, "Daga ke har ƙawar taki zan yi maganin ku wallahi." Daga aka yi juya kamar zai tashi sama ya bar wajen. Safiya ta ce, "Ni wallahi da aka ce babanka deputy ne sai da kunya ta kama na ranar na rufe fuska. Na zata dan vice president ne kai. Irin wannan jijji da kan da kake yi. Ashe kuma deputy ne ma da ba a san da ku ba a Najeriya. Kuma in ka fasa maganin mu baka cika namiji ba wallahi. Dama ana ganin ka an ga ƙwararren dan shaye-shaye dan kodin. Ban san wani tsautsayi ya saka har muke gaisawa da kai ba, banda ni ma dai gantalalliya ce bani da kamun kai." Kalisa ta bayyana ta zama shock, kasa cewa komai ta yi inda take zaune kamar ruwa ya cinye ta. Ta shiga uku ita kam, ga kuma wani da ya fi Abdul tashanci.
Safiya na huci ta ce, "Tashi mu je. Dan dai ban san yadda ake yi ba ne a ƙasar nan. Da Najeriya ne ai daga nan police station na nufa in je in kai report. To suna ban san ko ana haka ba." Ita dai Kalisa ta kasa tashi dan duk jikinta yayi sanyi kamar an watsa mata kankara. Ganin Kalisa ta ki tashi, Safiya ta ce, "Ki tashi mu tafi dan Allah, kar ya sake dawowa." Kalisa ta kalle ta tace, "In tafi ina? Ba inda zan je, Safiya. Haka kawai in koma apartment ina bi na can?" Safiya na huci ta ce, "Kuma fa haka ne." Kalisa ta dafe kanta da yi mata nauyi. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Safiya ta ce, "Wannan fa kamar ya fi Abdul zama dan daba. Ni wallahi ban san haka yake ba, da ko hanyar da ya bi a makarantar nan ma ba zan dinga bi ba. In ba dan nan 911 yanzu nan su taho ba gaskiya." Kalisa ta wani kalle ta tace, "Su taho su yi miki me? Karki dialing, ki bari sai na ban nan tukunna." Safiya ta koma ta zauna ta yi tagumi. Kalisa ta buɗe jaka hannunta, duk jiki a sanye ta ciro wayarta. Ta fi saƙon 30 ta kasa dialing namba AJ, dan ta tsana masifarsa ita kam. Amma ba ta da zaɓi, haka kawai ta koma apartment ɗinta Aimani bita ko ƙofa a kulle yake ya balle ya shigo mata ta shiga uku. Ita sai yau ma ta ƙare masa kallo, kana ganin sa kaga ɗan shaye-shaye. Shi ya saka idanunsa suka zama kamar mai sexy eyes, ashe tsabar shan ƙwaya ne. Safiya ta kalle ta tace, "Dole da yawancin mara mutuncin zaki kira. Dan ni wallahi bana son AJ ɗin nan. Gwara housemate ɗin ki so miliyan. Ki ji faran nan har da korata saboda kawai zai yi miki magana. Sai ka ce bai san yadda muke da ke ba. Ya mai da ni kamar wata bare rana. Abinda housemate ɗinki ba zai taɓa yi ba kenan. Ya ce in tashi wai zai yi miki magana. Tun daga ranar na kullace shi a raina wallahi. Ashe haka yake da bakin hali ban sani ba. Na ce masa good afternoon, wai ya amsa da evening, tsabar rainin hankali. Wallahi ni bana san sa." Kalisa ta ce, "To ina da wanda zan kira bayan shi ne?" Safiya ta ce, "Yaushe housemate ɗinki zai dawo ne? Gaskiya mun yi missing ɗin shi, yayi maza ya dawo." Kalisa ta ce, "Oh." Daga haka ta yi dialing number AJ. Sai da ya katse ta sake kira sannan ya ɗaga. Ta ji ya ce, "Me kuma madam?" Cikin sauri ya magana kamar ta katse sa. Ta sauke idan ta hankali ta ce, "Zuwa yayi ya same mu a department ni da Safiya." AJ yi shiru sai kuma ya ce, "Sai aka yi yaya?" A sanye Kalisa ta gaya masa abubuwan da ya zo ya faɗa da kuma inda suka yi da Safiya daga ƙarshe. AJ da ke ta sauraron ta ya ce, "Kin ga wannan ƙawar taki mai shege rawar kai? Sai ta ja miki bala'in da baki yi tunani ba a rayuwarki. Wa ya kai ta musayi yawo da shi? Duk ba ita ta kai ki inda kuka haɗu da gayan ba? Yanzu me yake so in yi miki da kika kira ni?" Kalisa ta katse wayar ta ajiye. Safiya da ke ta kallon ta ce, "Me ce?" Kalisa da ta yi shiru bata ce komai ba. Sai ga wayar ta fara ringing. Ta duba ta ga shi ke kiranta. Safiya ta taɓe baki ta ce, "Allah sarki housemate, gaskiya yana ƙoƙari da wannan AJ din. Ashe haka yake? Wallahi yanda kika san malamin Islamiyya haka nake ganin sa ni dai yanzu. Kullum a fusace yake. Ki daga kar ya katse, ni yanzu na gaya wa Mustapha wannan magana. Ai zai gano na tafi party. Bayan ce masa ne baki da lafiya zan je apartment ɗinki daga can school rana." Kalisa ta yi picking call ɗin ta kai kunne ta ki cewa komai. Ya ce, "Kashe min waya kika yi?" Ta ce, "To me zan yi idan ban kashe ba? Kawai kai tawa mutum masifa kullum." Ya ce, "Sai ki je ki warware matsalar ki da kanki." Daga haka ya katse wayarsa. Safiya ta ce, "Tir. Anya wannan zai iya zama da mace kuwa? Ina ga a duniyar da ya tashi iya maza ne kawai suka kewaye sa. Amma san bashi da tausayin ya mace. Kawai tashi zaki mu tafi gidan yayin Mustapha, dan ni ma ban baki goyon baya zuwa apartment ɗinki ba." Aiman shaye-shayen da yake yi baya gaya masa gaskiya. Ita dai Kalisar bata ce komai ba. Gaba ɗaya ta ji zaman Amerika ɗin ma ya fita a kanta, har ma da karatun. Shi ne ita daga wannan sai wannan a rayuwarta? Hawaye ta ji ya cika idanta, Safiya ta ce, "Ke ko matsala ta da ke kenan, komai sai ki ce kuka kamar wata 'yar yayi. Me abin kuka kuma? Ni fa ina da ƙarfin zuciya yanda ba kiya zato." Ita dai Kalisar goge hawayen idanta kawai take yi, don ta gaji kuma haka. Tafiya ta taɓe baki ta koma gefe, haka suka zauna na tsawon mintuna 10 a wajen, kowa da tunanin da yake yi a ransa. Murya can ƙasa Safiya ta ce, "Kin ga kuma gashi can zuwa, wannan mutumin da ya bashi da alƙibla." Kalisa ta ɗaga kai tana kallon inda Safiya ke kallo, lokaci ɗaya ta ɗauke kai, fuskar ta ɗaure. A hankali Safiya ta ce, "Ni da kin ga tafiya ta." Daga haka ta ɗau handbag ɗinta kamar munafuka ta bar wajen. Kan AJ ya ƙara su. Har AJ ya iso wajen, Kalisar ba ta sake kallon direction ɗinsa ba. Yana kallon ta ya ce, "Rashin kunya ki ya kai ki dinga katse mutum waya yanzu?" Ta wani kalle sa amma ta ki cewa komai, sai kuma ta kau da kai, ya ce, "Ba magana nake yi miki ba?" Ba ta fuska ta tana shirin kukan da ya tokare mata a makogwaro. Ya ce, "Sai dai ki ma kanki kuka ba ni ba. Sannan idan baki sani ba, tarin ayyukan da suke kaina sun fi ƙarfin duk wasu ƙananan issues ɗinki. Ji ne yake iya haɗa ayyukansa da rigimarki, ni kan ba zan iya ba. Zan ɗauke ki in kai ki gida ki zauna a can har san da ji zai dawo, ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Ban da wannan lokacin da zan dinga faɗa da 'yan iska saboda ke.
Ita dai bata ce komai ba, ya haɗe rai ya ce, "Ba za ki tashi ba?" Miƙewa ta ba tare da ta kalle shi ba, ya juya ya bar wajen. Ta fara bin bayansa tana hararsa. Can apartment ɗin da ya fara kai ta, bayan ya yi parking ya ce, "Kar ki ɓata min lokaci. Ki shiga ki ɗauko duk abin da zaki buƙata yanzu, kar ki ɓata min lokaci." Buɗe motar ta ta sauka ta nufi apartment ɗin. Sai da ta ɓata kusan minti 20 a cikin gidan bata fito ba. Hakurinsa ya ƙare, ya ɗauya zai kira ta kenan. Ya ga motar da ta tsaya daidai apartment ɗin. Kallon motar ya dinga yi don ya gane motar waye. Wanda yake cikin mota yana ganin motarsa sai ya gaba ya wuce apartment ɗin. Yana driving a hankali. Ya je ya dinga kallonsa cike da mamaki. Wato uban naushin da ya masa wanda abokansa sun shiga tsakani bai masa ba kenan. Wasu daga cikin abokan Aiman shi ma abokansa ne. Shi saka lamarin bai girmama ba har suka shiga tsakaninsu. Suna ba AJ haƙuri. Amma fa Aiman ya sha kulli kafin abokansa shiga tsakani. Haushin hakan ya saka ya je ya samu suka Lisa a department ɗinsu. Sai kuma yanzu gashi ya sake biyo ta gida. AJ ya gyaɗa kai. Ya ci sa'a ba a Najeriya suke ba. Wayarsa ce ta fara ringing, ganin je ke kiransa ya daga. Daga ɗaya ɓangaren je ya ce, "Yarima, me saka ba za ka yi respecting ɗin title ɗin da kake da shi ba? Please. Me zai saka ka yi haka? Menene kai ka faɗa da Aiman? A Amerika kuke faɗa ba a Najeriya ba fa, bro." AJ da ke sauraron sa ya ce, "Ai ba mu faɗa ba. Ilan dai nan gaba za mu yi. Dan sai na karya masa hannu in bai yi hankali ba. Dama na ga bashi da stamina, bugu ɗaya ya tafi ƙasa. Don haka karya sa ba wahala zai yi min ba." Je ya ja tsaki ya ce, "Da Allah ka tsaya ka saurare ni, please. Wallahi zan gaya ka da Abba in dai ba za ka daina wannan abin da kake yi ba. Kai bini bini ka kai naushi kamar ɗan dambe? Haka ake yi? Haba, wannan is da class ɗinka kake yi wallahi." AJ ya ce, "To waye jawo? Ba kai da wannan mara kunya yarinya ba ne kuka ja har nake faɗa? Da baka banni da ita ba hakan zai faru ne?" Je ce, "A'a, dama can hannunka ƙaiƙayi yake yi. Ka daina amfani da ita kana ɓoye shirmanka. Sannan ni ai ban baka da ita ba. Ba yarinya bace, za ta iya kula da kanta. Kai ne dai ka mai da kula da ita hannunka dan raɗin kanka. Don kuma wani dalilin da kai ka bawa kanka sani. Kuma ni ba gashi na yi ma Aiman ɗin magana ba, kuma ya fahimce ni. Amma kai komai sai ka sako hargagi a ciki kamar jira kake yi ka fara dambe." Shiru AJ yayi, kawai sai share wasu daga maganganun jiya ya ce, "Okay, ka yi masa magana shi ya saka na ga motarsa yanzu a ƙofar apartment ɗinta ko?" Jiya ya shiru, sai kuma ya ce, "Kai me kai ka apartment ɗin nata?" AJ ya katse mai sai ya ajiye. So sai jiya ya bata masa rai, sai ta fasa yake ta ciki. Jiya kamar ya ja mota sai ya tafiya sai ya bata da kaddararta a gidan. Tunda dama ba idea ɗinsa ba ne dawowar ta America. Har ya fara reverse, amma kuma sai ya kasa tafiya. Ya sake kallon direction ɗin da Aiman ya bi. Ya ga babu motarsa, alamar ya tafi. Jiya ya daɗe bai ɓata masa rai kamar haka ba. Kawai ya ɗauye sai ya shiga contact ɗinsa ya danna masa block. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 43. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.